شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa wannan majalisi wanda a yau muna daren 9 ga watan 6 miladiya tana da shekara, hijira tana da shekara 1445, daidai da 21 ga watan 12 miladiya 2023. Darasinmu na yau, maudu'in shi ko tattaunawar shi shine a shirk, wato shirka. Shirka wani abu ne wanda so da yawa idan mutum yana karanta Alkur'ani zai ji Allah madaukakin sarki yana bayani game da shi. Kuma idan kana karanta haditha Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ji Annabi yana yawan bayani game da shirka da tsoratarwa game da ita. Haka duk malaman da suke kan kira da karantarwa irin ta annabawa, za ka ga babu abin da suka yi tsoratar da mutane a kan shi kamar shirka. Yana daga cikin abubuwan da ya wajaba a kan musulmi ya nisance su shine shirka. Wajibi na farko da ya wajaba a kan musulmi, abin da yake dole na farko shine tsayar da tauhidi, sannan da barin shirka. To abu na farko, mecece shirka? Idan aka ce shirka a taƙaice shine abin da yake haƙƙi ne na Allah wanda shi ya cancanta a yi ma shi, sai ka je ka yi ma wani shi wanda ba Allah ba, ko ka haɗa wani da Allah cikin wannan haƙƙin wanda Allah kawai ya kamata a bashi. Wannan taƙaice shine shirka. Mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya baiwa wani wanda ba Allah ba, ko ya haɗa Allah da wani cikin wannan abin da yake haƙƙi na Allah madaukakin sarki. Dukkan annabawa da Allah ya aiko, da dukkan manzanni da Allah ya turo, da duk littattafan da Allah ya saukar, babbar manuwar da ta sa aka saukar da su shine tabbatar da tauhidi da roshe kishiyar tauhidi wanda shine shirka. Saboda ababe ne guda biyu: dama tauhidi ne, hagu kuma shirka ce, kishiyoyin juna ne. Inda duk adda tauhidi in ya tsayu to ba zai tsayu ba sai an rusa shirka. Duk inda aka samu shirka kuma, to dole wannan shirka din zaka samu za ta ainihin ruguza tauhidi. Asuli kamar yadda kuka sani, Allah ya gaya a cikin Alkur'ani cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba abin da yasa Allah ya halicci aljannu, ya halicci mutane, sai dan saboda manuwa ce guda ɗaya, shine a zo a bauta ma Allah shi kadai, kada a yi shirka. Wannan manuwar dalilin ta aka halicci sama, aka halicci ƙasa, aka yi duniya, aka saukar da littattafai, aka turo manzanni, aka halicci ɗan adam, aka halicci aljani, aka yi huta, aka yi aljanna. Saboda wannan manuwar, a bauta ma Allah shi kadai, kada a haɗa shi da wani a cikin ibada da bauta. Annabi alaihi salatu wassalam ya rawaito daga Allah a cikin hadithin da Imam Muslim ya rawaito, alhadithul qudusi, Allah yake cewa khalaqtu ibadi hunafa'a fajtalatuhum shayatin. Na halicci bayina suna waɗanda suke karkata su bar shirka, suna akan miƙaƙƙar hanya, amma sai shaidanu suka zo suka sa suka yi talallabiya, suka saki hanyar Allah, suka koma suna bautar ababen da ba Allah ba. Tarihin shirka. Tarihin shirka da ɗaɗɗan mugun tarihi ne. Shirka ta fara bayyana a tarihi a duniya shine bayan Dawowar Annabi Adam alaihi salatu wassalam a doron duniya da ƙarni 10, a lokacin shirka ta bayyana. Dalilin da yasa kuma shirka ta fara bayyana shine waɗansu bayan Allah aka samu na gari, salihai, masu ibada da bautar Allah, Wad da Suwa da Yaghutha da Ya'uqa da Nasra. Waɗannan dukkansu, kamar yadda sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi ibn Abbas al-Habr radiyallahu anhu yake cewa, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito da gare shi, ya ce waɗannan sunaye da Allah ya gai a cikin Ƙur'ani a Suratu Nuh, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wa la Suwa'an wa la Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra, ya ce asma'u rijalin salihina, sunayen waɗansu mutane ne, mutanen kirki bayan Allah na gari. Lokacin da suka rasu, sai shaiɗan ya zo ma mutanensu da salo na nuna ƙauna ga mutanen kirki, da salo na nasiha. Ya ce waɗannan jigajigan malaman, waɗannan mutanen kirki da suka rasu, bai kamata manta da tarihinsu ba. Ya kamata a yi mutum mutuminsu, a yi gumakansu, wanda idan an gansu za a rinka tunowa da su. Waɗannan gumakan ko waɗannan mutum mutumin a kafa su a wuraren da suke zama. Wa daga inda yake zama a yi mutum mutumin shi a aza, saboda a rinka mai tunowa da shi. Wanda wannan har yau ɗin nan da muke magana, wanda suke kahirai, wanda suka tarbiyyantu ko suka tasirantu da tarbiyyar kahirai, za ga idan mutum ya yi abun a zo a gani, a jinjina mai, a yaba mai, sai a yi istaci ɗin shi, a yi mutum mutumin shi, saboda ya zamanto tarihi wanda ba a manta. To asalin a fara samun shirka a duniya, wannan abun shine dalili. Da aka yi waɗannan mutum mutuni inda suke zama, aka jima, waɗannan mutanen suka mutu, ‘ya'yansu suka mutu, aka zo ga jikoki, an manta tarihi. Sai shaidan ɗin nan ya dawo ya ce ma jikokin waɗannan, ya ce ai kakanninku waɗannan mutum mutumin da suka yi, su ne suke bauta ma. Idan sun shiga matsala, wajen suke zuwa su yi kamun ƙafa. Idan suna neman biyan buƙata, wajen suke zuwa su yi neman kamun ƙafa. Idan ana son ruwa su sauka, wajen su ake zuwa a roƙa. Shikenan, fa'abadu, sai suka koma suna bauta musu abubuwan da haƙƙi ne na Allah na ibada, sai su koma suna yi ma waɗannan gumaka. Wannan shine asalin tarihin bayyanar shirka a musulunci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam har a zamanin shi ya haramta duk abin da yake sura ne, duk abin da za a yi mutum mutumi ko wanda za a zana na hoton abin da yake mai rai, ɗan adam ko dabba, sai Annabi ya haramta alaihi salatu wassalam, saboda ababe ne wanda suke ja zuwa ga shirka. Hatta wannan hoto da gare mu na zamani, mutane sun maida shi dalilin da ke jan su zuwa ga shirka, ta yadda za ga ko su bayin shehinnai wanda za ga mutum yana yawo hoton shehin shiga wuyan shi. Har a masallatayya, a ƙiblan liman akwai masallatai da hotunan shehunni ne a gabansu. Idan mutum yana da mota ko yana da babur ko yana da abun hawa, sai ya nemi hoton shehin shi ya dambala, yana jin cewa akwai wani nau'i na kariya, wani nau'i na tsari, wani nau'i na gudunmuwa wanda zai samu matuƙar akwai hoton wannan shehin. Kai har ta kai inda akwai wanda suke durƙusawa su yi ma waɗannan hotanni, su yi musu sujada. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi gaskiya da yake cewa kullu musawwirin finnar, duk mai zane na abubuwa masu rai ko mai yin hoto abu mai rai, Annabi ya ce wannan mutumin dan wuta ne, wuta za yi, alaihi salatu wassalam. A wani hadisi Annabi yake cewa Allah yana cewa wane ne ya yi zalunci kamar mutumin da ya je yana kwaikwayon halittar Allah? Babu azzalumi kamar irin wannan mutumin. Wanda hadisai da suka zo game da wannan suna da yawa. Daga cikin abubuwan da zai nuna maka hatsarin shirka da munin shirka Shine kasantuwar shirka ita ce zalunci mafi girma a duniya. Duk zaluncin da mutum zai yi, ba zai yi muni ya girma ba kamar kai shirka. Saboda me? Haƙƙin Allah ne za ka ɗauka ka baiwa wani wanda ba Allah ba, ko haƙƙin Allah ne za ka ɗauka ka haɗa wani da Allah a cikin haƙƙin nan. Ba zaluncin da yake wannan. Ko a tsakanin mu 'yan adam a rayuwarmu, in ɗauki haƙƙinka in baiwa wani zalunci ne, ko in ɗauki haƙƙinka in haɗa ka da wani a ciki zalunci ne. To walillahi al-mathalul a'la, ballantana Allah Maɗaukakin sarki wanda shi ya halicci komai kuma shi ke mallakar komai. Da haka ba a ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa wani, wannan zalunci ne. Shi yasa Luqman alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zauna da ɗan shi yana mishi wa'azi, yana mai nasiha, yana mai tarbiyya, ya ce mishi: "Ya bunayya la tushrik billah." Ya ce: "Ya kai ɗana, a hirɗinka kada ka kuskura ka rinka shirka da Allah, saboda inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma. Ba wani zaluncin da za ka yi wanda ya kai a same ka kana yin shirka." Wannan shi da abu na farko da zai nuna maka munin shirka. Sannan abu na biyu, shirka dukkan zunubai da ka sani a duniya, ko ma wani iri ne, shan giya, caca, fashi da makami, kisan mutane, dukkan su munin su bai kai ba mutum ya shirka da Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?" Ba ku son in ba ku labarin da in ba ku labarin zunuban da suka yi duk wani zunubi girma? Na ɗaya, annabi ya ce al-ishraku billah alaihi salatu wassalam, mutum kai shirka da Allah, wannan shine zunubi laihi mafi girma wanda za ka yi a musulunci. Wannan abu na biyu da zai nuna maka munin shirka kenan. Abu na uku, shirka ne az zunubi guda tallin tal wanda in mutum ya mutu da shi ba yadda zai Allah ya gafarta maka. Duk tausayin Allah da rahamar shi da jinƙan shi da afuwar shi da yahiyar shi, yakan yahe komai idan ka mutu. In ya ga damar ya yahe ma, zai yahe maka, amma ban da shirka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ga a cikin Qur'ani yake cewa: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah baya gafarta ma duk mutumin da ya mutu yana shirka, Allah ba zai taɓa gafarta mai ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta ma mutum abin da bai kai girman shirka ba ga wanda ya ga dama, sai Allah ya gafarta mai. Shi yasa cikin Qur'ani Allah ya ba da labari cewa wayanda suka mutu kahirai ba yadda za a yi su shiga gidan aljanna hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sai dai in raƙumi na iya hucewa a cikin huɗu allura. Wanda wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa shirka zunubi ce mai girma, abu ce mai muni. Sannan daga cikin abin da zai nuna maka munin shirka, dokoki da shari'ar musulunci ta tsara akan mushriki a duniya. Duk mutumin da yake mushriki ne, asuli ba ya da kariya ta jini a musulunci. Abu na farko da zai tsare ma jininka a musulunci shine zamanto kana musulmi. Musulmi kuma shine mai wanda bai shirka, ya tsayar da tauhidi. Sannan dukiyarka, in kana shirka, to akan iya yaƙi ya tashi a yaƙe ka, dukiyarka a kwashe ta ta zamanto matsayin ganima. Amma musulmi ko da ya ta'addanci an yaƙe shi, ba a kwashe dukiyar shi a ce ta zama ganima. Lalala, shirka, kahirci su ke sa in an yaƙi mutum dukiyar shi ta zamanto ganima. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa a cikin hadisi ingantacce wanda yake cewa duk mutumin da ya shaida, ya yadda cewa babu wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah shi kadai, wato bai shirka, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce ma duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, to haruma maluhu wa damuhu, da dukiyar shi da jinin shi sun haramta a zubar da su. Kenan mushriki a shari'ar musulunci baya da tsararren jini, dukiyar shi kuma musulunci in jihadi ya tashi za a yaƙi kahirin nan, kuma dukiyar shi ta zamanto ganima saboda yana mushriki.
Ba da kariya ta ainihin dukiya. Sannan dalilin shirka, ko ni kyawun mutum, ko ilimin shi, ko sarautar shi, ko dukiyar shi, ba a ba shi aure har sai ya tuba ya musulunta. Wannan nassin aya ne a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Baqara. Allah ya ce kada ku aurar da 'ya'yanku mata ga wayanda suke mushrikai hatta yu'minu, har sai sun tuba, sun yi imani, sun bar shirka. Allah ya ce wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa wanda yake mumini ya yi kima da daraja a wajen Allah, ya yi cancantar a bashi aure sama da wanda yake mushriki ne, ko da ku yana birge ku. Sannan mata masu imani, Allah ya musu umarni yake cewa wala tumsiku bi isamil kawafir, kada ku zauna ƙarƙashin igiyar auren mushrikai. Da haka idan aka samu ga musulma ga mushriki, in an ɗaura auren bai ma ɗauruwa ne balle ya zamanto aure. Duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa idan mace musulma ta auri kahiri ko ta auri mushriki, to babu aure tsakaninsu. Duk zaman da za su yi zaman zina ne kawai suke, babu aure tsakanin musulma da wanda yake mushriki ne, babu shi. Sannan daga cikin abubuwan da zai nuna maka hatsarin shirka, shirka ce Allah da idan mutum ya mutu, ko da babanka ne, bai halatta ka roƙa mishi gafara. Ka ce wai Allah ya ji kanshi ko Allah ya mishi rahama ko Allah ya gafarta mai, to kai da kanka yanzu ka samu matsala a wajen Allah. Saboda wanda ya yi laihi saboda dukkan laihi wanda Allah bai shiri da shi, kuma ka zo kana roƙon mai Allah, kana ce Allah ka yi mai rahama, Allah ka gafarta mai. Wannan na nuna maka jahilcin waɗansu daga cikin musulmai wanda za a samu waɗansu manya-manyan kahirai mushrikai suna mutuwa, sai ka ji mutum yana cewa Allah sa an huta, Allah ya gafarta musu. Sarauniyar Ingila da ta rasu, mun yi tashin irin wannan shirma. Waɗansu mushrikai a ƙasar nan da suka mutu daga cikin 'yan boko, an yi ta musu irin waɗannan addu'o'in, alhali Allah ya haramta duk wanda ya mutu ba musulmi ba yana mushriki, haramun ne kai mishi addu'a. Annabi alaihi salatu wasalam, ka ɗauki misali game da shi, wan mahaifin shi wanda shi ne Abu Talib, tun da kakan annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, Abu Talib ya ɗauke shi, shi yake reno annabi alaihi salatu wassalam, shi ke kula da shi har annabi ya girma alaihi salatu wassalam. Aure ma shi ya ma annabi jagoranci alaihi salatu wassalam. Duk wani cutarwa da me ake cewa takunkumi da aka sanya ma annabi alaihi salatu wassalam, Abu Talib yana tare da shi, yana ba shi kariya. Amma har ya zo mutuwa bai bar shirka ba. Annabi ya shigo wajen shi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a shahararren hadisin da kuka sani. Ya zo isko da Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya suna zaune wurin shi. Ya ce mishi, ya kai wan babana, ka ga kalmar shahada, ka tuba ka bar shirkan nan, gobara tashin kiyama zan tsaya maka gaban Allah, zan kawo ma hujja da kalmar shahadar da ka gai. In annabi ya gaya mai wannan kalma, su Abu Jahal sai su ce, to kai yanzu dab da ka zo mutuwa sai ka bar iyaye, addinin iyaye da kakanni, abinda aka gada ga kakan kakanni, gadin gadin za ka bari saboda addinin waɗannan yara, sabon wannan addini. Annabi ya nace alaihi salatu wasalam, ya maimaita. Daga ƙarshe dai Abu Talib ya ce shi yana nan kan addinin iyayen shi da kakannin shi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, zan yi ta roƙa ma gawara wajen Allah sai dai Allah ya hana ni. Bayan wannan sai ga aya ta sauko a Suratul Tauba, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Bai dace ba sam ga annabi alaihi salatu wassalam da kuma waɗanda suka yi imani su rinka addu'ar roƙon gahara ga waɗanda suka mutu suna mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da ko dangin su ne na kusa. Babanka na cikinka in ya mutu yana shirka, haramun ne ka mai addu'a. To ga wannan zan nuna maka cewa ba abin da ya muni shirka ta yadda za a ce addu'a ma haramun ne a yi maka saboda ka mutu kana shirka. Wannan yana nuna maka munin shirka. Haka daga cikin abin da zai nuna maka munin shirka, idan mutum ya mutu yana shirka, wankan gawa da ake ma musulmi, da irin likawanin da ake musulmi, da sallar da ake yi, da binne mutum a makabarta ta musulmi, duk ba yi mutum. Shi yasa Abu Talib bayan ya mutu, Sai ɗan shi Ali radiyallahu anhu ya zo ji Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce mishi: "Inna abaka ash-shaykh ad-dall qad tuwfiya." Ya ce wannan mahaifi naka dattijon nan da yake kan bata ya ƙi musulunta, ya ce ya mutu. Annabi ya ce: "Izhab fawarihi, je kaka binne shi." Annabi bai je jana'izar ba alaihi salatu wassalam. Kuma da aka je binne shi, ba je aka binne shi inda ake binne gawarwakin musulmi ba. To wannan zai nuna muku cewa akwai jahilci har yanzu a ƙasashenmu, saboda mushirikai, bokaye da 'yan bori da masu bautar aljannu, da su da musulmai makabarta guda ake jana'iza. In ga an raba makabarta, to musulmi ne da kirista, amma sauran duk mushrikai na ake zuwa abin da cikin makabartar musulmai. Wanda duk wanda aka san shi mushriki ne, to bai halatta ba a binne shi a makabartar musulmai. Wannan duka yana daga tagon da ke nuna maka munin shirka. Haka mushriki, in mutum ya mutu yana mushriki, baya halatta ka ci gadon shi in kana musulmi. In kuma kai ka mutu kana musulmi, bai halatta ya ci gadon ka. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo zai zo Makka, su da Usama ibn Zaid suna tare. Sai Usama yake ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce: "Idan muka zo Makka, zaka sauka ne a tsohon gidan da aka san ku?" Yace: "Wa hal taraka lana Aqilun min riba'in aw dur?" Yace: "Ai Aqilu bai bar muna komai ba na hilaye ko gidaje, duka ya kwashe." Saboda me? Abu Talib lokacin da ya mutu, ‘ya'ya maza, yana da ‘ya'ya maza guda huɗu: yana da Aqilu, yana da Talib, yana da Ja'far, yana da Aliyu. Biyu a lokacin musulmai ne, biyu ba musulmai ba. Sai zamanto da Ja'far da Aliyu a lokacin su ne musulmai, sai zamanto su ba su ci gadon shi ba. Wanda suka ci gadon shi ne da Aqilu da Talib. Talib kuma aka zo yaƙin Badar aka rasa shi, sai zamanto Aqilu kawai ya rage. Da aka sai zamanto duk dukiyar shi ya canye ta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake ce ma Usama: "La yarithu al-muslimu al-kafir wala al-kafiru al-muslima." Musulmi bai cin gadon kayiri, kayiri kun bai cin gadon musulmi. Saboda me? Bambanci mafi girma da ya raba musulmi da kahiri shi ne tauhidi. Shi kahiri yana shirka, musulmi kuma yana tauhidi. To bai halatta ba mai tauhidi ya ci gadon mai shirka, ko mai shirka ya ci gadon mai tauhidi. Wannan ba zai yiwu ba a doka ta musulunci. Waɗannan duka suna daga cikin abubuwan da za su nuna maka cewa shirka aiki ne wanda yake mummuna. Sannan kuma duk wanda ya mutu yana kan shirka, ko da a farko kana addini, kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, kana karatun Qur'ani, duk abin da ake so a musulunci kana yi, to kana yin shirka kuma ka mutu akan ta, to duk ayyukanka sun lalace gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki sai da ya jero sunayen annabawa cikin Ƙur'ani da adadin da kusan, in ban manta, adadi 18, annabi 18. Bayan ya gama yabonsu, ya yabe su, ya ka alheransu, sai Allah ya ce: "Walau ashraku", da dukkan annabawan nan za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka yi na aikin su ya lalace. Kai, annabi da kanshi ya shi ne sama da kowa ko? To annabi da kanshi Allah madaukakin sarki ya ce: "La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Ko annabi alaihi salatu wassalam wanda shi kowa girma, inda a babin kaddarawa za ta yiwu a ce yayi shirka, to da duk ayyukan shi sun lalace. To ballantana sauran mutane, ballantana sauran waɗanda ba a kiyasta su ma da annabawa. Wanda wannan zai nuna maka cewa shirka abu ne mai girma. Kenan gini kan wannan ya wajaba akan duk musulmi kai ƙoƙari ka san mecece shirkan nawai, saboda ka nisance ta. Duk abin da baka sani ba za ka iya abka mishi. Shi yasa Huzaifatu ibn al-Yaman radiyallahu anhu, lokacin annabi yana dare alaihi salatu wassalam, mutane suka zo su yi tambaya kan alheri, sai ya ce: "Wa kuntu as'alu an shar." Shi ya zo yana tambayar annabi game da sharri ne, me sharri kaza, me sharri kaza. Yace: "Makhafata an yudrikani", saboda yana tsoron kada in je in abka ma sharri ɗin nan. Da haka wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙari ya san menene shirka. Sannan kuka ɗauka a lahira, wanda ya mutu mushriki muka ce wannan ɗan wuta ne, to ba wai shiga wutar kaɗai ba, har abada ma ba da zai hita.
Da Allah ya gaya a cikin Qur'ani, dun ka ɗauka ko da a surori na ƙasa ƙasa, innal ladhina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Allah ya ce duk waɗanda suka mutu akan yahudanci ko nasaranci, wanda yau ake kira kiristanci, ko mutum ya mutu kan shirka, Allah ya ce to za mu saka su fi nari jahannam, cikin wutar jahannama, khalidina fiha abadan, har abada ba radda za su yi ta. Kuma Allah ya ce ula'ika hum sharrul bariya. In kana neman mafi sharrin halitta, in ka zo ga mushrikai kawai ka dakata, ƙarshen sharri kenan. Kenan wanda duk ya mutu kan shirka, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya haramta mai shiga gidan aljanna har abada. Sannan a lahira musulmai waɗanda suka mutu suna da tauhidi, suna da zunubi, suna da laihi, akwai waɗanda ana gafarta musu, akwai waɗanda kuma ana ba da cetonsu. To da gafara ta lahira ɗin da ceton duk ba za ka iya same su ba sai ya zama to baka shirka. Ceton annabi da kake ji ana bayani alaihi salatu wassalam, cewa annabi zai yi ceto, annabi zai yi ceto alaihi salatu wassalam, wallahi in ka mutu da shirka ba zai cece ka ba. Abu Hurairah ya zo ya tambaya annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulullah, man as'adu nasi bi shafa'atika yawm al-qiyama? Su wane ne suka yi cancanta, suka yi rabauta na samun ceton ka gobe ranar tashin kiyama? Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda duk ya furta kalmar shahada khalisan min qalbihi, ya gayyata saboda Allah da gaske, waɗannan su ne zan musu ceto gobe kiyama. Da haka duk wani mushriki zai dawwama a huta, ba zai taba samun ceton a hiddo shi daga jahannama a je a sa shi gidan aljanna. Amma in ka mutu baka shirka, in ka mutu da zunubai, ko dai Allah ya ga dama ya gafarta ma, ko kuma in bai gafarta maka ba ya sa a kai ka wuta a yi maka azaba gwargwadon laihinka, sanadiyar tauhidin da gare ka. In an gane maka azaba sai a ce to a ciro ka mai da ka aljanna. Da haka wannan duk yana daga cikin abubuwan da zai nuna maka munin shirka ga ainihin rayuwar musulmi. To shirkan nan ana iya yin ta da magana, ana iya yin ta a aikace, kuma ana iya ƙudurce ta a zuciya. Akwai shirkar da mutum zai ƙudurce ta a zuciyar shi, ya yadda da ita, ya yi imani, ya gamsu da ita, bai ma furta ta da baki ba, kun bai yi ta ba a aikace. Akwai shirkar da kuma a magana ne mutum zai yi ta, wanda kuma ta zamanto shirka. Akwai shirkar da kuma a aikace ake yin ta. To kenan ka game kowanne daga cikin uku ɗin nan, shirkar da ake da magana, ko shirkar da ake aikace, ko shirkar da ake kudurce a zuciya, duka sai musulmi ya tsarkaka da gare su. Kuma ma abun hatsarin shi ne, wani lokaci za ka samu a wani abu shirka ne kuma ɓoyayye ne, ba ma kowa san shirka ba ne. Abdullahi bin Abbas yake cewa shirka a cikin wannan al'umma akhfa min dabibin namli, ta hi ɓuya sama da tahiyyar tururuwa, baƙar tururuwa akan baƙin dutse cikin duhun dare. Ya ka ce ka lalabo shi. To shi za ga wani lokaci mutum ko cikin magana sai ga yana ta shirka bai sani ba, ko a cikin aƙidar shi ya ƙudurce abin da yake shirka ne, ko kuma a aikace yana aiki da abin da yake shirka ne. Za mu zana waɗansu nau'uka na shirka wanda aka yi a cikin al'ummar mu saboda faɗakar da mutane a kansu. Na farko shi ne du'a'u ghairillah azza wa jal, roƙon wani Allah. Kun san addu'a wani nau'i ne na ibada. Allah ya gaya cikin Alƙur'ani cewa addu'a ibada ce. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce wanda suke girman kai daga bautata. Mece ce bautar anan? Shine addu'a. Da haka addu'a ibada ce. To ka zo ka roƙi wani Allah abinda Allah kadai yake da iko a kan shi, to wannan shirka ce. Kuma yana da kyau ka fahimci cewa abinda mutane da yawa ke tsammani cewa wai in ka riga ka ce kai musulmi ne, duk abinda kai daga baya lahiya lau ne, ba gaskiya bane. Musulunci yadda ka san riga ce, kana iya sanya ta Kana iya cirewa. Daga cikin abin da ke warware musuluncin mutum ya lalata shi shine shirka. To da haka du'a'u ghairillah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah shirkun akbar mukhrijun min al-milla. Roƙon wani Allah abin da Allah kadai yake da iko a kan shi, wannan shirka ce mai hidda mutum musulunci gaba ɗaya. Kuma duk nau'ukan shirka da Ƙur'ani ya magana a kansu, babu shirkar da Allah ya magana kanta cikin Ƙur'ani kamar irin wannan roƙon wani Allah abin da Allah kawai ke da iko a kan shi. Abinda ya shahi ka roƙi ɗan adam abin da yake da iko a kai na zamantakewar tare, wannan ba kan shi ake magana ba. Misali, mata ta roƙi mijinta ba ni shi kanan ha, wannan roƙo ne wanda ba na ibada ba, na ɗan adam ta kai na tsakanin adam. Na abin da ake magana, ka kira wani wanda ba Allah ba don ya biya ma wata buƙata wanda Allah kawai ke iya biyanta. Misali, irin wanda suke roƙon aljannu ko waɗanda suke bautar waliyai ko salihai. Mutum ya rasa aihuwa, wa ya kamata ya roƙa? Allah ya kamata ya roƙa. To sai ya roƙi wani aihuwa wanda ba Allah ba. To kaga wannan shirka ce. Wannan koda yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, aikin banza yake dangai. Ko mutumin da yake fama da talauci, a bashi sunayen aljannu ya zo ya zauna a ɗaki irin yadda 'yan tsubba ke ma mutanensu, a baka sunan wani aljani kai ta zikiri da wuri da shi, kai ta ya zaga zaga ya ilu, ko abin da ya kama da wannan. A baka sunayen aljannu kai ta kira saboda samun kuɗi, ko saboda neman biyan buƙata, ko saboda neman arziki, ko aihuwa, ko baka da lahiya a ce ka warke. Wannan shirka ce da Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya gani yake cewa addu'a'u huwa al-ibada. Ai addu'a ita ce ibada. In dai kana so ga tsantsar ibada, to addu'a ce ibada. Shi yasa cikin Qur'ani Allah yake gayi cewa duk wani wanda zaka kira ka roƙe shi wata buƙata wanda ba Allah ba, ko ka kira shi ba zai iya biya maka buƙatar ka ba. Kamar wanda zai zo wajen kabari na wani mutum matacce ya rinka kiran shi yana gitta mai bukatu ne da neman cewa ya biya mishi buƙata. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kun kira su wallahi ba za su ji addu'ar ku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, ko ma sun ji, Allah ya ce ba su iya karɓa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma wannan shirkar da kuke yi da su ta roƙon su abin da Allah kadai yake iyawa, ranar tashin kiyama za su butulce muku su ce ba su yarda ku yi musu ba. Wannan sai nuna cewa roƙon wani wanda ba Allah ba biyan buƙata, ko da annabi ne, to shirka kake nan gai. Kamar yanzu mutum ya zo yana da wata buƙata ya ce ya annabi ina roƙonka ka cire min wannan matsala, to kai da Abu Jahal duk abu ɗaya ne wallahi, ba ku da bambanci. Me yasa nasara kiristoci suka zama mushrikai? Saboda suna bauta ma annabi Isa. In yayi tuntuɓe ya ce Yesu, kai kuma ka yi tuntuɓe ka ce annabi, to me bambancin ka da shi? Ba ku da bambanci. Da haka in kana da buƙata da kake so ka roƙa, ba ka kiran annabi alaihi salatu wassalam ko wani daga cikin annabawa, ba ka kiran sunan wani malami, ba ka kiran aljani, kowa ba a kira sai Allah shi kadai. Shi yasa suratul Naml Allah ya ce amma yujibu al-mudtarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah ya ce wai wane ne ya isa ya karɓi kira na mutumin da ya shiga tsanani da kunci da wahala? Ba wanda ya isa ya karɓa ba Allah ba. Wa yakshifu su'a, waye mutane suka shiga cikin mummunan hali, waye isa ya yaye shi? Ku dubi yanayin da aka shiga a wannan ƙasa na juyin mulki da aka yi. Wannan shirka ɗin sai ta ƙara bayyana a cikin al'umma a sarari. Wa ke ba da kwanciyar hankali, wa ke ba da tsaro, wa ke ba da zaman lahiya? Allah ne. Sai ga waɗansu hito sun ce a dangwama ai yanayi, aradu ma ita na yi. Aka hito aka yi ta kiran sunayen aljannu da masu doguwa da masu gajera da masu shankalalla, kowa ya ce shi ba yanzu ya iya. Wanda wannan sakin Allah ne, shirka ce, kahirci ne, Raba kanka da Allah ne. Duk abin da za ka kira ba za a kwatanta shi da Allah ba. Da haka roƙon wani wanda ba Allah ba, wannan yana daga cikin nau'ukan manya-manyan shirka wanda suke hidda mutum musulunci. Kaga wannan da ni ake yi galibi? Da harshe, wanda mutum yana ƙudurta cewa ko aljanin da yake kira, ko annabin da yake kira, ko waliyi ko shehin da yake kira, ya ƙudurce a zuciyar shi cewa me yana da wani iko na musamman, shi yasa yake kiran shi. To haka neman agaji a wajen wani wanda ba Allah ba. Akwai bambanci tsakanin addu'a da neman agaji. Neman agaji, ka shiga matsala ne, kana nema a kama ɗauki, to sai ka kira wani wanda ba Allah ba. To dubi wani misali wanda yake da yawa cikin al'umma, mutum ya tuntuɓe sai ya ce ya Rasulallahi. Mene ne wannan? Shirka ne. Mutum ya tuntuɓe ya ce Shehu, ko ya tuntuɓe ya ce Abdulkadiri, ko ya ce Tijjani, wallahi shirka ne. Saboda lokacin da kai tuntuɓan nan, kana dab da ka hwaɗi, ta yi ka kariya, ta yi ka gwalje, ta yi ka gwaskwaɗe da ko abin da ya kama da wannan, ko ka gwabce ko sauransu, kana neman agaji ne. To a daidai wannan lokacin ba wanda ya kamata ka kira sai Allah. Duk wanda ka kira da ba Allah ba, ko mala'ika Jibrila ne, wallahi sunan shi shirka. Kuma mutane suna yi. Wani abu ya zo zai sulbuce ma ya faɗi, sai ka ce ya Rasulallah ko ce annabi, shirka ne. Ba a kiran kowa in ana neman agaji sai Allah. Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam, in ya samu kanshi a hali wanda yake neman agaji, Allah yake kira. Allah ya ba da labari ya ce game da annabi alaihi salatu wassalam, ya ce iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agaji da tallafi a wurin Allah, fastajaba lakum, sai Allah ya karɓa muku. Shi yasa ya ka zo wajen yaƙi, daga cikin abubuwan da annabi yake alaihi salatu wassalam, yakan yi addu'a ya roƙi Allah. Ba shi ke ba da nasara ba, Allah ne ke bayarwa. Ko kuma mutum ya shiga wani hali na wahala, misali ana tuƙin mota, mota na bugawa dama da hagu, tana neman juyewa, maimakon a ka kana kalmar shahada, ko a ka kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko a ka kana kiran sunan Allah, sai a ka kana kiran sunan wani malaminka ko wani shehinka ko wani waliyinka ko sunan wani annabi, to wannan shirka ne. Saboda a daidai wannan lokacin ba wanda isa ya kare ku daga wannan hatsarin in ba Allah ba. Sannan neman taimako da agaji ga wanda yake matacce, mutumin da bai iya hana kanshi mutuwa ba, yau zai iya maka agaji? Mutumin da bai iya hana kanshi mutuwa ba, yau zai iya maka agaji? Amma ga Allah Ubangiji ne wanda bai mutuwa. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, ka dogara ga Allah da rayayye mai baya mutuwa. Da haka neman agaji a wajen wani wanda ba Allah ba, wannan shirka ce wadda tana bayyana a cikin maganganun waɗansu daga cikin mutane. To haka daga cikin nau'ukan shirka akwai azzabhu li ghairillah, ka yanka dabba saboda wani wanda ba Allah ba. Wannan ma Alqur'ani mai girma ya nuna cewa yanka ibada ne. Daga cikin abin da zai nuna maka yanka ibada ne, akwai nau'ukan ibadu da ake wanda musulunci ya ce a yi yanka. Daga ciki akwai hadaya, daga ciki akwai in za ka yi fidiya, daga ciki akwai suna, duk wannan daga ciki akwai layya. Da haka yanka ibada ce. To duk abun da ka yanka daga cikin dabbobi ga wani wanda ba Allah ba, to ka yi shirka babba, wato ka fita daga musulunci. Shi yasa yanzu da za a zo a tambayi mutane, a ce ga mutum biyu, cikin mutum biyu ɗin nan ga ya muna wane ne hilahi? Ga wani mutumin da uwar da ta aihe shi ya yi zina da ita, ga wani mutumin da ya kamo kuda ya sadaukar da shi ga aljani. Kaga yanzu ku ba wanda ya ce subhanallahi, amma da na ce ya yi zina da uwar shi, da yawa sun ce subhanallahi. Saboda mi mutum yake hararowa? Uwa wa suba in uwa, eh haka ne, zunubi ne mai girma. Amma wanda ya ba da kuda ga aljani ya yi munin zunubi saboda wanda ya zina da uwar da ta yi shi. Kun san saboda me? Shi wanda ya ba da kuda ga aljani ko ya magunki yankan kuda, kuda muka ce, shi haƙƙin Allah ne ya ɗauka ya baiwa wani, shi daga lokacin ya hita zama musulmi. Amma shi kuma wannan da ya zina da uwar da ta aihe shi yana nan musulmi, sai dai shaiɗanin musulmi fasiki.
To kaga shi wancan yanzu ya bar musulunci ya zama kahiri, wannan ko yana nan musulmi ne amma mai laihi. To wanne ya dama kenan? Musulmi mai laihi ko kahiri? Musulmi mai laihi ya yi dama. Shi yasa wannan zai nuna maka cewa da yawa cikin mutane ba su san girman shirka ba, ba su ga muninta ba. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yake ma Ali bin Abi Talib nasiha, ya gaya mishi maganganu guda huɗu. Hadithin na cikin Sahihu Muslim. Ya ce abu na farko, Aliyu, ka sani, la'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Duk wanda ya je yayi yanka saboda wani wanda ba Allah ba, to Allah ya tsine mishi albarka. Cikin maganganu guda huɗu da ya gaya ma Aliyu, da wannan ya fara saboda shi ya yi muni. Ai yanka Allah ya gaya cikin Qur'ani yake cewa fasalli li rabbika wanhar. In zaka soke raƙuminka ko in zaka yanka dabbarka, ka yi saboda Allah shi kaɗai, kada ka haɗa wani da Allah a ciki. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce ka gaya musu, ka ce da sallarka da kake yi, da yankanka da kake yi, da rayuwarka gaba ɗaya, da mutuwarka gaba ɗaya, sadaukarwa ne ga Allah ubangijin halittu. Allah baya da abokin tarayya. Ka gaya musu da wannan aka yi ma umarni, kuma kai ne farkon musulmi. Da haka in kana so ka ga misalin yanka da ake yi na shirka, kajin nan da ake kai wajen 'yan bori. Mutum baya da lahiya, ko yana neman arziki, ko yana neman mulki, da ya zo ya zauna gaban boka, ko ya zo ya zauna gaban ɗan tsubbo, sai a ce je kawo baƙin bunsuru, ko je kawo kaza wake-wake, ko je ka kawo jan zakara. To ana yanka shi, kana bayar da shi ga wani wanda ba Allah ba, ka tashi daga zama musulmi kenan. Duk abin da ka yi na musulunci, in ka yi shekaru Annabi Nuhu kana musulunci, ka rusa shi. Rishin sanin wannan hatsarin ke kai ga sai mutum ya zo ya fara kame kame, baya da lahiya, sai ya ce wallahi mun ji labarin wani malami, in ka zo kawai abin da yake so gare ka $2 ne yake cewa ka ba da. Kai yanzu hankali na kama magani $2 ko $12 ko $20 da ka ji waɗannan bokaye. Sai ka zo wajen shi ya ce to shikenan, abin da za a yi kaza za ka kawo ko harin rago za ka kawo. To sai mutane su rinka ganin cewa to ai ɗan rago ne. Sai ka ji mutum ya fara cewa to ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Wannan ayar mu da har yanzu mu ganta Qur'ani ba. Ko ka ji mutum ya ce a ai Allah ma ya ce ka nemi magani. Da gaske ne Allah ya ce ka nemi magani, amma wani irin magani ya ce ka nema? Ta hanyar haramun ko shirka ko ta hanyar halal? Duk lokacin da ka je kai yankan nan wajen bokayen nan ko wajen 'yan tsubban nan da ke sa ka shirka, duk musuluncin ka ka lalata shi. Saboda me? Ka zubar da jini saboda wani wanda ba Allah ba. Ko kuwa 'yan bori wanda kake ganin suna tsahe-tsahe, ga an zo an yanke kaza ana zuba ma gahiya, an san gahiya ai ko? Ko ga an yanke ana zuba ma dutse jini, ko kuma an keɓance bunsuru yana yawo cikin gari a ce wannan dongo aka hudda ma, ko abin da ya kama da wannan. To duk mai irin wannan ɗabi'a mushriki ne, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne sam sam sam. Ko yana sallah, na'am, ko yana sallah, ko yana azumi, eh, ko yana hajji, yana zakka, duk ba su da umfani. Saboda haɗa musulunci da shirka kamar za ka yi sallah ne ka yi arwalla da hitsari. Me ya umfani shi? Ka ce gauga nake da Allah zubo min hitsarin kan yi arwalla ya yi sallah bar ni, ba da umfani. To rashin sanin wannan yasa za ga a ƙasashen mu zaka ga dan tsubba mushriki zai zo masallaci sai ya ce malam bismillah, sai ya ba mutane sallah. Shi da kanshi baya da sallah, balle ya ba wani sallah. Wannan zai sa ga boka a ƙasashen mu, boka sai ya gan shi a sahun farko yana bokanci kuma yana sallah, wanda ababe biyu ne wanda ba su haɗuwa. Kamar kana so ka haɗa ruwa ne da huta a kwalba guda, ba su yiwuwa. Da haka yi ma wani Allah yanka wannan shirka ne. To kuma shirka wajen yanka tana shigowa ne a wurare guda biyu. Ko dai a zuciyarka manuwar da ta sa za ka yankan, aljani ne ya ce ka kawo, ko boka ne ya ce ka kawo, ko tsahi ne za a yi. Wannan manuwar da gare ka, wannan niyyar Zubar da jini ga wani wanda ba Allah ba shirka ce, ba hidda mutum musulunci. To ɓangare na biyu shine wajen yankan, wajen kiran suna. Asu da ya zo yanka, bismillah ake cewa. To idan mutum ya zo yanka, ko da saboda Allah zai yanka, sai ya kira suna Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya kira suna Annabi Isa, ko ya kira sunan wani aljani, to yanzu wannan yayi shirka. Saboda lokacin da kake cewa bismillah ɗin nan, ma'ana Allah ina neman taimakon ka, ka taya ni in yanka wannan dabba. To sai ka kira sunan wani wanda ba Allah ba, wato ka mai da Allah kishi, ka mai da wannan mutuma kishiya ga Allah, inda Allah ne kamata a kira sai da ka kira shi ba. Da haka da wanda ya yi yanka a zuciyar shi yana zubar da jinin ne saboda bokaye sun ce ya kawo, amma da ya zo yanka sai ce bismillah, wannan ba shirka yi, saboda manufar shi ba Allah ba ne. To da na farkon da na biyu din duk ba a cin yankansu. Ya aka zo yanka aka kira suna Annabi alaihi salatu wassalam, ko aka kira suna Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko aka kira suna aljani, to ba a cin wannan yanka. Shi yasa samari da ke zama kusan 'yan tsubbo, in an kawo hararen kajinsu da baƙaƙe da jajaye su yanke su baku nama, motsa kuke ci, saboda suna yanka ne saboda wurin da ba Allah ba. Allah kuma ya haramta cin duk abin da aka ɗaga murya saboda wurin da ba Allah, wa ma uhilla bihi li ghairillah. Ko kuma an zo wajen yanka an kira sunan aljani, bai halatta a ci. Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai, kada ku ci duk abin da wajen yankan shi ba sunan Allah aka kira ba. To wannan nau'i na shirka na yin yanka ga wani wanda ba Allah ba yana daga cikin kalolin shirka wanda suke da yawa a cikin al'umma. Wannan zai zamantowa shine darasinmu na farko insha Allah ta'ala. Gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.